Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwana Nigerian, surtout wannan bidiyo na 'yan Niger mazamna ƙasar Mali. Wannan bidiyon naku ne. To, alhamdulillahi rabbil alamina, kamar yadda za ku gani an ce an fara campagne tun jiya. Ko da yake dai har yanzu muna jiran bulletin bai hito ba, ba mu san da bulletin za a yi ba ko da mi ba. Amma alhamdulillah, wannan bidiyo dai na farko ne, za ni zo muku da sauran bidiyo ka baya insha Allah. Wannan partie ne. Don ko abin da nake kira ga 'yan Niger. An ce guntun gatarinka ya hi sari ka bani. Kar a ta ɗiba doro a yoran gatsuwa. Kada mu saurari goro Faransai, 'yan Nijar, mu yi aiki da hankalin kanunmu. In mutum ya ce zai koya ma, in mutum ya ce zai baka riga, dibi ta ga wuyan shi. Da mutum shi koya ma cin kihi, gwamma shi koya maka kamun kihi. Ina jin akwai bayan Allah masu projet cikin wannan wuri, akwai masu mi. To 'yan Nijar, kar ku rumce idonku, ku buɗe ku ɗan mali shikenan ba shikenan. Ku buɗe idanunku, ku yi aiki da hankalinku. In mutum ya ce zai baka riga, tsaya ka dibi wadda asa ga wuya ne. Wanda ce za su buɗa muku projet, kowane ne, ku ce musu ƙarya suka yi. Ko da yake projet suna da yawa, akwai hakkinat projet ce. Wanda ce za su buɗa muku projet a wannan garin, sai dai in kinat za su ɗauka ɗiyanku. Na san kun san komai a kinat. Wannan da aka kiran ƙannanku da ɗiyanku waɗanda ba su ɗan diplôme, a ce ku zo za a ba ku aiki, su zo a ta ce sai kun kaji ka 500, kun kaji ka 600. In ba wannan za su sa ɗiyanku ba, ba wani zai ba ku ɗiyanku aiki nan garin. Ni na faɗa muku, in dai bisa ga biro na Haut Conseil, ƙarya yake. Mu in projet ne, mu ne ke da projet, sai in ce a majorité cikin wannan groupe namu na Haut Conseil na farko, kungi wanda da biro war ta faɗi ta Haut Conseil wadda mandat ta ƙare, nake cewa a majorité kin mu babu wani wanda ke rasa ɗan Nijar daga 5 zuwa 10 waɗanda ke aiki tare da shi. Kenan mu na adda projet, mu adda projet. Waɗanga masu cewa za su buɗa muku projet sun wai shekara 10 zuwa 15 garin ga. Sai ina jin kuna tambaye wai wanga shi ina na yake na duk garin ga suke zamana, suna cikin garin ga zamana, duk su duka su suna cikin garin ga zamne. Amma ko ga taron biki ba ku taɓa ganin wulga su ba. Taron biki ma ba ku taɓa ganin wulga su ba, balle a ce an maka wata rasuwa wai su je su kama maka a sotarar da ma mutunanka, ba ku taɓa ganin su ba. Ba waɗannan ba magina kabari ba ne, waɗannan masu zuwa su yi rubutu na ga biki, yan an ci akwai wani abu can su amso ko su baku ko su ko dai sani ko dai zaɓa maka kanku abin da zan faɗi. Da haka abin da nake gaya muku, 'yan Nijar, kar ku bari a sa muku ruwa kunne a ce suna hitowa ga wancan kunne, ba su hitowa, sai dai su hito ga baki. To abin da nake so in faɗa muku wannan shine, ku yi aiki da hankalinku. Wallahi ku yi aiki da hankalinku. Ni za na gaya muku, Président Alpha da kuke ganin shi, wallahi jakkan wace shanki magani aje ki dubara. Wallahi ba ɗan Nijar kin da zai cewa ya zo ya sa Alpha aiki, Alpha ya tambaye shi kuɗi, baka isa ba. Babu ɗan Nijar kin da zai cewa an kama ɗan uwan shi a commissariat ko kuma wani gendarmerie ko ai ma ɗan uwanka walakanci wanda Alpha bai je yayi tsaye ba. Mutunci cikin zamantakewa ta mutunci, mine ne muka gudu? Mine ne muke so? Wai mutum ya zo ya rumtse ido, rumtse ce maka wai zai biɗo maka aikin da zai saka. Wallahi, wallahi, kak ku yi da rumtsen ido, kak ku yi so da rumtsen ido. Wallahi ku buɗe ido, in ma za ku san mutum, ku dibe shi sannan ku so shi. Abin da za da gaya mu 'yan Nijar kenan. Da haka abin da ke son faɗa mu, kar ku saurari goro Faransai. Kar ku yi sauraron goro goro Faransai ɗin nan. Ba nan na gizo ga saƙa ba. Mutunci ya yi komi, mutunci ya yi kuɗi. Wallahi wani kaji an ce bawan saye, bawan yarda ya yi na saye. Wanda ya je baka kuɗi ya ce ka zaɓe shi, wallahi amso kuɗinka ka kashe, baka san ta hanyar da kuɗin nan sun ka zo ba. Baka san ta hanyar da kuɗin, amshi kuɗinka, Allah na baka rabonka ne. Ka je cikin zana ka zaɓi wanda ka san rayuwarka na son shi, wanda ka tabbatar da shi ne zai iya cire maka ɗan tawa ga ijiya, ka zaɓe shi. In an ba kuɗi ka amsa, haka an ka ce. Da haka abin da za na gaya muku 'yan Nijar, kar ku yi so da rumcen ido, kar ku yarda da wannan. Mu buɗe idanunmu mu yi soyayya. Assalamu alaikum. Wannan bidiyo kuma na farko ne, akwai saura suna zuwa.